English language, ma'ana yaren Turanci, how to use, ma'ana yaya za mu yi amfani da is and was, ma'ana da is da was. Bara in sa alamun tambaya. Ma'ana yaya za mu yi amfani da is, sannan kuma mu yi amfani da was, ko kuma a ina ake amfani da su? Sai aka ce was, ita dai kalmar was is the first form of is, ma'ana ita was tana nuna shuɗaɗɗen lokaci na is, ma'ana is ana amfani da ita a lokacin da ake magana, ita kuma was ana amfani da ita a in abin ya wuce. And sannan sai aka ce is used, ana amfani da su ne for he, she, it, I and singular nouns like Musa, Zainab, etc. Ma'ana sannan kuma ita is da was ɗin dai suna tafiya da pronouns kamar su irin he, she da it, ma'ana shi namiji, ita mace, ita abu mara rai, and I da kuma ni, and the singular nouns, da kuma singular noun kamar irin Musa ko a ce Zainab in ya zama guda ɗaya, etc, da dai sauran irin waɗannan abubuwan masu nuna ɗai-ɗai-ɗai. For examples, ga misalai nan, yana nuna present form, ma'ana halayyan shi, kuma nan kuma ma'ana abin da ya riga ya wuce. Misali nan sai aka ce "He is a singer", shi mawaƙi ne, to yanzu kenan ake magana. Amma idan abin ya wuce sai a ce "He was a singer", shi mawaƙi ne a da kenan, kaga yanzu wataƙila baya yi. Na biyu, she is a teacher, ita malama ce a yanzu kenan. Ma'ana idan kuma abin ya wuce sai a ce she was a teacher, ma'ana ita malama ce a da kenan. Haka ma nan aka ce it is a small car, ‘yar ƙaramar mota ce a yanzu kenan. Sai kuma nan aka ce it was a small car, ma'ana ƙaramar mota ce a da kenan. Sai kuma nan I am a student, ni ɗalibi ne. Idan kuma abin ya wuce sai a ce I was a student, ma'ana ni ɗalibi ne a da, ƙila yanzu na zama malami ko na zama professor. Sai kuma na biyar, Musa is a farmer, Musa manomi ne, ma'ana a yanzu kenan. Idan kuma labari ne, abin ya wuce, sai a ce Musa was a farmer, Musa ma'ana manomi ne a da kenan. So in kuka kula gabaki ɗaya za ku ga nan suna tafiya da is, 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 is. Wannan I ita ce kaɗai take tafiya da am. Amma a past tense gabaki ɗayansu za ku ga duk a was ɗinsu suke: was, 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 was. Ma'ana ita I a present ita kaɗai take canzawa ta ce I am, ba za ka ce I was ba idan kana magana a present ne, sai dai in abin ya wuce shine sai ka ce I was. Wannan shine darasinmu na yau. Idan ka ji daɗin darasin sai ka yi subscribing, ma'ana daga nan kuma sai ka yi sharing zuwa ‘yan uwa da abokanan arzika. Wannan shine darasinmu na yau. Ga waɗanda suke so kuma za su bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa ta WhatsApp, ga nambar wayar da za su neme mu: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake sai ka fara da +234, ma'ana sai ka sa +234, sai ka sa 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.